Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da waraka, kana barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha tamu mai albarka. Kana barkanmu da zuwa Hausa Magic TV, tashar da kan yi tiritiri wajen lalubo muku labarai na gaskiya, sannan da zagayawa lungu da saƙo domin kawo muku labarai a koda yaushe. Sai dai kakka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za a kasance da labaranmu da tsarin mun ɗora. Aƙalla sojojin Najeriya uku ne rahotanni suke bayyana da cewa mayaƙan ISWAP sun kashe a wani harin ba ta kashi da suka kai a Borno. Wata majiyar sojojin Najeriya ta tabbatarwa da kamfanin dillancin labarai na AFP da kai harin, inda majiyar ta ce akwai sojoji biyu da suka ɓata a yayin da aka kai harin a yammacin Juma'a. Majiyar ta ce mayaƙan ISWAP sun buɗe wuta a sansanin sojojin a yayin da suke tafiya a mararraba ta yankin tafkin Chadi. Bayan buɗe wutar, motar sojojin ta taka wata nakiya da 'yan ta'addan suka dasa a kan hanyarsu ta zuwa wannan dajin. An kai wa ayarin sojojin na Najeriya hari ne a yayin da suke shiga wani gari mai suna Baga. ISWAP da Boko Haram na ci gaba da zama barazana a yankin Arewa maso gabashin Najeriya idan suka kashe. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanyar haka ne kawai za a kasance da sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan ka ci gaba da ziyartar Hausa Magic TV domin samun labarai na gaskiya.